Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da yake kawo muku tattaunawa da 'yan uwa abokan aiki, wato 'yan jaridu. Kamar kowane mako, yau ma shirin yana tare da baƙonmu na wannan makon mai suna wanda za ku ji sunan shi daga bakinsa.
Sunana Muhammad Bashir.
Na'am. Muhammad Bashir, da farko mu ma barka da shigowa cikin shirin 'Yar Cikin Gida.
To, ina godiya ƙwarai da gaske.
Na'am. Masu kallon mu za su so su ji tarihinka daga bakinka.
Na'am. To ni dai da fari sunana Muhammad Bashir, kuma wato an haife ni ne a shekara ta 1989.
Kaɗan ka girme ni kenan. Na'am.
A shekara ta, kamar yadda na faɗa, 1989 a garin Kano a arewacin Najeriya.
Na'am.
Kuma a cikin ikon Allah na fara karatuna na firamare a garin Gandun Sarki, ko na ce a Haɗeja, hatta a wato a jihar Jigawa.
Jigawa.
Na'am, duka dai a arewacin Najeriya.
Lokacin ana haɗa Kano da Jigawa kenan.
A ba shekarun kuma ai kafin a haife ni ne wannan.
Eh. Ta, na ji.
Na'am. Daga nan cikin ikon Allah na ci gaba da karatuna na firamare a wani gari da ake cewa Gandun Sarki, wanda shi kuma yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Malam Madori, duka dai a jihar Jigawa ɗin.
Na a jihar Jigawa.
To na kammala karatuna na firamare a shekara ta 1992, wanda kuma daga nan da 96 sai kuma na samu karatu a wato makarantar sakandare wanda ake cewa Famfo Goma.
Na'am. Famfo 10.
Eh, makaranta ce ta karatun kimiyya, wato science kenan. Famfo Goma ita ma tana garin wato Haɗeja ɗin dai a jihar Jigawa.
A jihar Jigawa.
Daga nan na kammala karatuna na secondary a shekara ta 2008, 2008 kenan a turance.
Na'am.
To bayan nan sai da yake iyayena duka 'yan Kano ne, babana mutumin Kabara ne a cikin birnin Kano, babata kuma 'yar Magashi ce a Gwale, duka dai a cikin birnin Kano.
Tsakiyar birni ma kuwa.
To aiki ya kai shi Haɗeja a matsayinsa na ma'aikacin gwamnatin tarayya a wata ma'aikata tsohuwa da ake cewa Nitel.
Eh.
To kuma daga wannan lokaci sai ya samu canjin wurin aiki, wanda ya sa ni ma kuma na dawo Kano kenan a wannan shekara ta 2008 ɗin nan bayan da na kammala karatuna.
Ka dawo gida. Na'am. Na secondary school.
Na'am, to ko da na zo Kano a shekara ta 2008 sai na shiga wata makaranta ta koyon ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Na sami certificate a wato sha'anin koyon ko ilimin kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na na'ura mai ƙwaƙwalwa. Na'am.
Kuma daga nan sai na ga tunda an gama karatu na secondary, to ai sai a ci gaba da boko kuma. Sai na na'am, sai na sami admission, wato na sami gurbin karatu a FCE, wato kwalejin ilimi ta tarayya ta Kano.
Sai an ga abin da ya ture buzu naɗi. Eh. Eh. FCE Kano. Na'am.
Amma kuma ban taɓa magana ta tun ana yaro, ma'ana tun ina yaro na yi karatu na wato Muhammadiyya.
Na Islamiyya da ake cewa, eh.
Domin na'am, na Islamiyya, na yi makarantar allo.
Eh.
Babana malami ne gaskiya, kuma ya yi boko. Saboda haka tun ina yaro ya yage ni daga gida ya ce tafi, na ɗauki kwano.
Na'am.
Na yi bara, na yi zaman gargari, na je na yi buya, irin malami zai ce a je a ɗebo ƙirare da za a zo a kunna wuta ta gargari a yi karatu.
Yayi, eh. Na'am.
Na yi wa malam noma.
Eh. Ka gani ban ma san gargari ba. To, eh.
Eh, shine irin itatuwan nan da ake sawa gumagumai a kewaye toka.
Eh. Eh. Na'am. A zauna a dinga karatu.
Ka gane? Za ka ga toka, na'am, ita ce wanda ake kunnawa da daddare. Komai sanyi, inda sanyi ne za ku ji daɗi.
Na'am. Eh.
Amma da sanyi ta fi zafi, sabida duk da kuna jin ɗumi, sabida almajiranci a lokacin ƙafafunmu duk akwai faso.
Na'am.
Ka gane?
Eh, na fahimta.
Wannan tokar za ta riƙa shiga kana jin raɗaɗin zafi.
Na'am, eh.
Saboda haka mun yi irin wannan. Kuma a shekara ta 2009 kenan na sami gurbin karatu a kwalejin ilimi ta tarayya a Kano, wanda kuma ban kammala ba a shekara ta 2010 sai na rubuta ta wannan jarabawa da ake cewa JAMB.
Na'am.
Jarabawar share fagen shiga jami'a.
Shiga jami'a. Na'am.
Na'am, sai na samu gurbin karatu a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano wanda take a garin Wudil. Na karanta lissafi, ma'ana mathematics kenan.
Na'am.
Na kammala karatuna a shekara ta 2015. Daga bisani na sami damar tafiya yi wa ƙasa hidima, inda na je jihar Bauchi, Bauchin Yakubu.
Ita ma da ke nan arewacin Najeriya.
A arewacin Najeriya duka. Na yi camping ɗina, wato sansanina, a wani gari da ake cewa Wailo. Daga bisani na dawo garin Bauchi, ma'ana birnin Bauchi, na ci gaba da service, ma'ana yi wa ƙasa hidima.
Na.
Na.
Kun ji tarihin Bashir Muhammad ko Muhammad Bashir, inda ya gaya mana cewar har karatu ya yi a tsangaya. Tsangaya ake cewa ko?
Eh.
Masha Allah. To gashi ka ce mathematics ka karanta. Gashi kuma katsam sai ga ka a cikin aikin jarida.
Eh.
Ya aka yi haka?
Eh. A gaskiya wato ni zan iya tunawa ba wai kawai domin ƙara wa labari daɗi ba.
Eh.
Ina iya tuna lokacin da nake yaro, ina secondary. Nakan saurarar labarai da ɗan kyau haka. Kuma gaskiya akwai wani mutum bana mantawa da muke cewa Aramma. Nakan zaunar da shi sau tari, ya girme mu, kamar uba ne ma a unguwa haka. Na riƙa masa tambayoyi kamar ɗan jarida. Amma ko a wannan lokacin ni ban sa a raina ko idan na girma zan yi aikin jarida ba. Amma dai abin yana burge ni. Saboda haka baya da na zo na samu gurbin karatu a jami'a, wannan lokacin da na bar kwalejin ilimi kenan ta tarayyar Najeriya, na tafi Wudil a shekara ta 2012 zuwa 13, sai na ga to me zai hana na koma na koyi aikin jarida.
Na'am.
Saboda haka sai na zo a gidan rediyon tarayya na Pyramid FM, wani gidan rediyo da ake da shi a jihar Kano.
Da kuma garin Madobi ko?
Yauwa, wanda yake a Madobi.
Jihar Na'am, eh.
Na je na nemi dama su bani na fara aiki na jarida. To ko da na je na sami wato shugaban wannan gidan rediyo a wannan lokaci, wani Comrade Garba Ubala Ɗanbatta, take ya karɓe ni.
Na'am.
To kusan wannan shine tarihi na na farko a yanda na samu kaina a aikin jarida gaskiya.
A aikin jarida. Bayan nan ka fara daga Radio Nigeria Pyramid, sai kuma ina da ina da ina aka yi wa aiki? Tunda yanzu ka baka Pyramid, to da ina da ina aka yi wa aiki?
Eh. Eh, gaskiya. Eh, to a wancan lokaci da na ɗauko ma baya kaɗan, ko da na sami shi wato Comrade Garba Ubala Ɗanbatta, na gaishe shi a ofishinsa lokacin yana sabon zuwa shi ma. Ya ce to gaskiya Bashir, wato na fuskanci kana da waɗansu kamar baiwa a aikin jarida wanda ake buƙata, kusan abu uku ya faɗa min. Ya ce kusan ina buƙatar dama mu ji mutum ya iya magana musamman da Turanci. Ya ce kuma mun ji kamar Alhamdulillah ka iya da sauransu.
Na'am.
Sai ya faɗa min cewa kuma ina ganin za mu saka kai tsaye kawai a ɗakin yaɗa labarai ne. Akwai wani mutum shine edita a lokacin, Jalaluddin, shi ma ma'aikacin rediyo ta Pyramid FM ne, wato rediyon tarayya ta Najeriya.
Na'am.
Aka kai ni wurinsa. Suka fara gogar da ni, aka fara gogar da ni. Sati na guda sai na fara labarai. Akwai wata Anty Hajara muke ce mata, ita muka fara yin labarai da ita har ta kai ga a Pyramid FM a Kano a lokacin ni kaɗai ne nake musu labarai kai tsaye.
A harshen Turanci ko na Hausa?
A harshen Turanci.
Na'am.
Nake barin Kano na tafi Madobi.
Na'am.
Akwai mutane da dama irin su Adamu Dabo, irin su Ibrahim Dabo, Dawakin Tofa, irin su Mustapha Gambo Muhammad da sauransu, suna da yawa.
Na'am.
Sun taimaka mun ƙwarai haka duk ranar Juma'a za a harhaɗa kuɗi irin su Abdulaziz a bani a ce na je na hau mota na tafi Madobi, na je na yi labarai, na kwana Asabar, wata rana na yi na Lahadi da asuba sai na dawo Kano. To daga nan rediyon tarayya ta Pyramid FM kuma sai na koma Freedom. Ko da yake a wannan lokacin makaranta tunda ban ƙare ba, su ne suka tura ni irin wannan abin da ake cewa SIWES ɗin nan domin na je na koyo dabarun aiki.
Eh. Aiki, na'am.
Eh, wanda jami'o'i da kuma makarantu ke tura ɗalibansu. Bana mantawa marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, dama abokin babana ne kusan.
Eh.
Tare suka yi karatu da babana a Rumfa College.
Saboda haka ko da na je na same shi, to baba ga abin da aka ce na zo na baku a makaranta, ya ce to baka da matsala.
Na'am.
Aka ɗauke ni, amma sai aka aika wannan a lokacin, wato bayan an ɗauke ni sai aka kai ni ɓangaren na'urorinsu da kuma tattara bayanan gidan rediyo ɗin, kamar engineering dai.
Na'am.
Akwai wani wato
Wajen adana rumbun bayanai.
wajen rumbun bayanansu.
Mm.
To nan aka ajiye ni na yi watanni. To daga bisani kuma sai wani malami na ya ce min shi yana ganin abin da ya kamata na yi gaskiya ba aikin rediyo ba ne, saboda ni ina karanta lissafi ne.
Na'am.
To sai na koma majalisar dokoki ta jihar Kano. Da haka sai na kamar ajiye aikin jarida kuma a gefe.
Gidan rediyo, eh.
Amma duk da haka a wannan lokaci ina da ID card ɗina, wato identity card ɗina, katin shaida na aiki da Rediyo Najeriya, a Pyramid FM kenan.
Na.
Duk da cewa a wancan lokacin ba a ɗauke ni a matsayin ma'aikaci na dindindin ba.
Ma'aikaci ba, eh.
Ma'aikaci ne ni na wucin gadi.
Na'am.
Na'am. To daga nan cikin ikon Allah sai na kammala wannan abu da makaranta ta turo ni.
Mm.
Sai na koma kuma Pyramid ɗina, na ci gaba da aikin jarida. Ina yi, ina yi.
Tunda ta can daman aka somo.
Yauwa, tun daga can aka somo.
Na'am.
To ina yi a wannan shekara, shekara ta 2015 ko 14 haka, 14, 15.
Mm.
Akwai wani shiri da nake yi wanda nake bayyana wa mutane irin ayyuka da gwamnatoci da kuma kamfanoni suke samarwa duk sati. Sai na ga me zai hana na mai da shi na talabijin.
Na'am.
Saboda mutane da yawa a lokacin suna kira na su tambaye ni to wannan satin wane aiki aka fitar domin mu samu. Mutane da yawa sun sha kira na a lokacin su ce min ai aikin da na faɗa kamfani kaza ya samar ko ya ce yana neman ma'aikata mun samu.
Eh, sun nema sun samu.
Irin wannan, sun nema sun samu.
Buƙata ta biya.
Buƙata ta biya. So ina jin daɗin wannan, eh.
Kuma shine dama aikin ɗan jarida.
To sai na ga bari na faɗaɗa shi.
Na'am. Eh.
Don haka sai na je wata gidan talabijin a lokacin Dabo, Dabo TV.
Na'am. Mm.
Na nemi dama aka bani cewa zan mai da wannan shiri nawa ya zama na talabijin. So ikon Allah ban yi wannan shiri ba. Sai maimakon na yi shi sai aka ce na fara shirin kaɗe-kaɗe. Sai na zo na riƙa sunan shirin Dandalin Mawaƙa. Zan riƙa bayani akan mawaƙa da waƙoƙinsu irin na hip hop da waye.
Na'am.
Duk da cewa ni gaskiya bana son harkokin kaɗe-kaɗe.
Kaɗe-kaɗe. Eh, ka ce ka mayar da shirin gidan talabijin.
Eh. Na'am. Mm.
To ka da za ka mayar da shi ka koma can ne aiki ko kuma kawai zuwa kai don kai shirin?
Eh, na haɗa biyu.
Eh, ka haɗa biyu ga Pyramid ga kuma gidan TV.
Eh, zan je gidan rediyo sannan kuma gidan talabijin kuma zan je. Wani lokacin kamar wato ina yi da safe sannan kuma da yamma.
Na'am, eh. Wani da safe wani da yamma.
Kuma a wannan lokacin wato kusan aiki uku ma na haɗa.
Na fahimta. Mm. Eh.
Na yi kuma koyarwa misali. Ina aikin rediyo, ina na talabijin kuma ina koyarwa.
Ga kuma koyarwa. Mm.
Akwai wata makaranta Governors College a Kano, na yi koyarwa a ita, na yi koyarwa a wata makaranta Kuka Bulukiya, na yi koyarwa a wata makaranta, na yi koyarwa a Balaraba Haladu, na yi a wata makaranta Jar Ƙasa da kuma wata makaranta a Gwale, Gwale Model.
Mm. Mm. Na san Kuka Bulukiya ni ma. Na'am. Na'am.
Duka kuma kusan wani lokacin a kowace rana sai na je waɗannan makarantu.
Na'am.
Sannan na je gidan rediyo sannan kuma na je gidan talabijin.
To ka gabatar da shirin kaɗe-kaɗe?
Na gabatar da shi kusan shekara guda. A haka dai ni gani dai gaskiya Alhamdulillah na fi son na zama rayuwata tana kamar ɓangaren ustazai haka.
Mm.
Shi yasa ko
Ɓangaren ko baka faɗa ba daman da an ganka an ga Ustaz.
yawa. To amma a haka gaskiya a larura nake yi saboda me mutum ya zamto dai yana da ɗan kamar gogewa a harkar ƙwarewa dama yauwa musamman aikin jaridar.
Na'am. Eh. Gogewa ko ƙwarewa akan fannoni daban-daban. Na'am. Mm.
Tunda a wannan lokacin ina da damar aikin jarida a fannin talabijin ne a wannan gida kawai.
Mm. Na'am.
Kuma hanyar da zan bi domin a bani dama na ci gaba da aikin shine na yi wannan program ɗin da suke so.
Na'am.
Saboda haka bayan na gama aiki da Dabo a shekara ta 2016 zuwa 16 sai na koma Abuja.
Eh. Mm. Mm.
Akwai wani gidan talabijin yana cikin wani asibiti a masallaci wanda ake kira da Annur a Wuse 2 a cikin ƙwaryar birnin Abuja.
Annur. Na'am. Mm.
Ana kiransa da iMedia TV. Yana nan a kan wato yanar gizo. Sai suka bani dama nake musu labarai.
Ina labarai, ina kuma rahoto. Ana nan ana nan a cikin shekara ta 2017, gab da ƙarewar ta 16 kenan, sai na bar aiki da su.
Eh.
Da haka sai na dawo Kano.
Na'am.
Na dawo Kano 2017, kuma a wannan lokacin ina fa bautar ƙasa, ma'ana hidimar ƙasa.
Eh. Na fahimta.
Na'am. Na dawo Kano, na ci gaba da neman kuma aiki a lokacin.
Mm.
Bana mantawa abin da ya sa na bar wannan aiki na gidan talabijin ɗin iMedia TV.
Na Abuja. Eh.
Akwai ministan sadarwa na yanzu na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wato Isa Ali Pantami.
Eh. Aliyu Pantami.
Duk da cewa yanzu ya zama ministan sadarwa da kuma tattalin arziki na zamani kenan za a iya cewa ko.
Na'am. Mm.
Ya bani wani aiki wanda ya nemi na je, don a lokacin ni nake ɗaukansa karatuttukansa. Akwai wani littafi da ya sa a lokacin sunansa Shama'ilun Nabi. Littafin yana nuna, yana bayyana irin siffofi ne na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. To ni nake ɗaukan wannan program ɗin.
Na'am.
Pantami ya san ni.
Mm.
Bana mantawa akwai lokacin da yana cikin karatu, kafin ya fara sai aka zo ana ba da sabil. Irin littafi ne kyauta wanda yake koyarwa, wata mata ta ke bayarwa kyauta. Na je na karɓa, sai na bar masa kyamara irin ba wanda yake kula da ita.
Eh.
Tunda ya san aikin, ya san ya kamata a ce ina kan kamarata.
Kana kan aiki na eh.
Eh, amma na tafi. Da na zo yayi ta faɗa da sauransu, irin yana faɗa mun gaskiya da waye waye.
Eh. Mm.
A lokacin ina Abuja sau ɗaya nake cin abinci. Sai dai na ci abinci da safe ko wuraren ƙarfe 12 na rana.
Mm.
Ba zan ƙara ci ba sai can dare.
Me yasa?
Saboda ba kuɗi. A kamfanin da nake, kamfanin da eh, to haka dai daga nan na zo sai na bar iMedia kamar yadda na faɗa, na zo Kano sai na rasa aiki.
Shi ma nan za mu zo ga wannan tambayar. Na'am. Mm. Mm.
To ya za a yi? Ga kuma gashi kuma an kusa a gama service. Ɗan allowance da ake karɓa zai zo ya yanke.
Zai zo babu. Na'am.
Eh, to sai na sami aiki da wata makaranta ta koyar da aikin jarida a Kano, sunanta Philips.
Philips. Na'am.
Eh, ta masu gidan rediyo na Freedom ne.
Na'am.
Na fara koyarwa da editing na video da na rediyo, na sound kenan da amo da kuma wato video.
Na'am.
Ana nan ana nan Umar Sa'idu Tudun Wada dai, Allah ya ji kansa, sai ya ce mini wata rana ina koyarwa a wata makaranta kuma ga waccan ta Philips, sannan akwai wata Lucky Child a can wajen Rijiyar Zaki.
Mm. Eh. Eh.
Nan ma ina koyarwa. Sai ya kira ni ya ce, "To Bashir, kwanan baya ka min magana akan kana so ka je Borno ka yi aiki a wani gidan rediyo na Daddan Kura.
Mm.
Kuma na faɗa ma cewa sai da in kana jin yaren Kanuri to da sai ka zo ka yi aiki a can. To yanzu an samu wuri a wani sabon gidan rediyo a Kano sunansa Guarantee Radio.
Eh.
Za ka yi?" Na ce, "Kana Kano?" Na ce ina Kano. Ya ce, "To ka zo yanzu, za ka iya zuwa kafin awa 1?" Na ce kafin awa 1 na je gida na ɗauki takarduna na same shi a can, aka min interview, aka bani muƙami na editan labarai a lokacin.
Na'am.
To na je na fara aiki shekara ta 2017 ƙarshenta, shekara ta 2018 a watan Fabrairu, watan biyu, sai na bar aiki da Guarantee Radio a matsayin mataimakin shugaban sashen labarai.
Mm. Bakwai. Eh. Mm. Watan biyu kenan. Mm. Guarantee Radio, eh.
So sai na samu aiki da wani babban gidan talabijin sunansa Channels TV.
Channels TV.
Eh, yana Abuja.
Na'am.
Na je na interview suka tura ni. A ranar da suka min interview suka tura ni Sokoto. Na je na yi aiki sai aka ce to amma inda zan yi aiki shine jihar Zamfara.
Zamfara.
Eh, na'am.
Na'am.
Na je na gama harkokin zaɓe da komai da komai dai. Daga nan kuma sai na sake dawowa Kano. Sai na aiki da wani gidan talabijin Zamani TV. Daga Zamani TV sai na koma kuma Hijira TV. Eh, Zamani TV na tafi a matsayin mai ɗaukar rahoton gidan gwamnatin jihar Kano, kuma ina program da dama.
Hijira TV. Eh. Eh.
Na harkan sana'o'i ne da dai sauransu dai, da editing kuma na video.
Mm.
Daga nan sai na koma Hijira TV a matsayin mai ɗaukar rahotanni da kuma mai gabatar da shirye-shirye. Kusan shekara ta 2012 zuwa 13, 14, 15, 16, shekara 8.
Eh, shekara 8. Na'am, gidajen rediyo da talabijin da yawa.
Eh, gaskiya.
Da rediyo da talabijin da ɗan
Masu kallon mu, kuna sauraron mu tare da Muhammad Bashir daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Muhammad Bashir, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji tarihinka da na rayuwar aikin jarida da kai, mun ji irin wurare da dama da kai aikin jarida. Daga lokacin da ka fara aiki kawo yanzu, tunda ka ce kana zuwa ɗauko rahotanni, wannan rahoto ka je ɗaukowa ya baka wahala?
Bari na faɗi dai wanda yake dama gaskiya shine mafi girma a cikin wanda ya wahalar da ni sosai.
Na'am, eh. To daman shi ɗin muke son mu ji.
Wato akwai lokacin da nake aiki da Guarantee Rediyo a Kano, akwai rahotanni da dama da gidajen rediyo suka ɗan sassa misali a Kano cewa 'yan kasuwa da suke kasuwar sayar da wayoyi a Farm Center a cikin ƙaramar hukumar Tarauni sun sha kokawa akan waɗansu kamar ma'aikatan ko na ce jami'an tsaro suna ɗaukan waɗansu kamar mutane ko matasa, sai a je kawai a nuna mutum a ce wannan shine na siyarwa da kaza waya.
Waya. Tunda waya ake kasuwanci a wurin.
Eh, na'am. To a zuwan wannan wanda ya nuna ɗan kasuwar ɓarawo ne, kawai sai ya nuna ɗan kasuwa, har ta kai ga wani lokacin idan ɗan kasuwa ya kasa kayansa ya ga ɗan sanda, dan kusan da na ce jami'an tsaro amma kawai ga su waɗanda abin da yake faruwa da su misali, sai ka ga sun tashi suna bajewa suna guduwa.
Saboda tsoro.
Amma wannan Na'am, saboda tsoro. Amma wannan bai nufin wai a cikin 'yan kasuwar babu wanda suke irin aikata laifin. To amma yanda su 'yan kasuwar da yawa daga cikinsu suke zargi shine akwai waɗanda gaskiya ba a siyar musu da wata wayar siyarwa, wayar sata ba.
Ake zuwa a yi awon gaba da su.
Na'am. To wannan yasa ran nan na je kasuwa sai na ga ma'aikacin tsaro ya damƙo wani matashi. Ga matasan 'yan kasuwa na an fuffuto ana dafifi ana ta bawa 'yan sanda haƙuri misali. To sai na ga to ai mu aikin mu dama duk inda muka je za mu iya yin sa misali.
Kuma daman kullum cikin shiri ake tafiya.
Yau kullum cikin shiri ake.
Na'am.
Sai na ga to me zai hana farko na ji 'yan sandan nan na ina ne? Tunda dai Kano tana da girma, kuma ko da zan kira jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a wannan lokacin, dole sai ya tambaye ni 'yan sandan ina ne, tunda wuraren da ofisoshin 'yan sandan nan suke a Kano yana da yawa.
Rundunar 'yan sanda.
Kana idan ba shi da masaniya kaga zai iya kira shi ma sai ya bani labari abin da ya faru.
Na'am.
To ganin ni ɗan jarida ne kuma muna da ɗan kyakkyawan fahimta tsakaninmu da jami'an tsaron nan, sai na yi mishi magana.
Jami'an tsaro.
Yana gabana haka sai na ɗan taɓo shi. Yallaɓai, yana juyawa kawai sai hannunsa na ji akan fuskata.
Ya kawo ma duka ya naushe ka.
Eh, ya naushe ni. Sai na ce, yallaɓai, ai ni ma'aikacin jarida ne. To na yi masa kaman uzuri kenan da farko bai san waye ba.
Da farko. Eh.
Yana juyowa da duka ya zo. Sai ya ce ai ko wane ne ni. In fact wato sai ya ce ma zai harbe ni ya bindiga.
Da bindiga.
Ya ja ɗamara, ya ja daga, ya buga bindiga irin ya yi kukin ake cewa ko? Sai na ce masa to yallaɓai, idan haka aka koya ma aiki to ka harbe ni. To wannan abin sai ya ɓata masa rai, da ya zo sai ya ƙara duka na, sai ya cakume ni kamar yadda ya cakumi wannan wanda suka ce ɗan fashi ne. Haka nan suka ja ni aka tafi da ni. Ni kuma ni tunda mu mun san gaskiya kamar haƙƙinmu, sai na ce to ni sai na bi kadun haƙƙina. Saboda a kasuwa an ja ni kamar ɓarawo. Na ce ba zan yadda ba.
Na'am.
Sauran 'yan uwansa 'yan sanda suka yi ta ban haƙuri, shi kuma ya nuna bai saduda ba. Aka ja ni wani police station a Farm Center. Shugabansu ya tambayi 'yan sanda, 'yan sanda suka ce ai wai wannan yana cikin tafiya kawai sai ya ji na zo zan kama bindigarsa. Saboda haka shi yasa yana juyowa sai ya dake ni. To abinka da ni na yi zaton bayan an tambayi ra'ayin ɗan sanda ni ma za a tambayi nawa, sai aka ƙi tambaya ta. Sai na ce to wannan ba adalci ba ne. To haka nan suka ce su sun ma fasa, kuma yanzu wai wannan maganar da na musu ma tun a baya ya janyo ɗan fashi ɗaya ya gudu. Saboda haka suna zargin na san su ne. Shikenan kaya kaya aka ɗauke ni sai ofishin SAS. Na je wurin nan aka dake ni, aka dake ni, aka sa ni a ɗakin yara, mene ake cewa cell.
Ɗakin dai da suke bincike.
Eh, a ɗakin da ake ajiye masu laifi kai.
Na'am, eh.
Sun dake ni da kyau. Tun wuraren ƙarfe 11 ban samu an fitar da ni ba sai bayan magariba. Sannan aka ce sai na sanya hannu cewa wannan ɗan fashin da ya gudu zan je na haɗa kai da shugabannin kasuwar Farm Center sai a dawo da shi, ma'ana a kamo shi. To bayan da zan yi a wannan lokacin, saboda cell har uku aka kai ni. Ɗaya ma akwai wata 'yan sanda da take cewa gaskiya yaron nan bai kamata a kai shi wurin ba saboda waɗanda suke ciki za su iya kashe mutum ma. Amma haka aka sa ni a ciki, ga bayan gida a wurin ga komai. Haka na zauna na kasa cin abinci. To na sanya hannu dai na tafi. Washe gari na tafi sakatariyar 'yan jarida, Abbas Ibrahim, Allah saka masa alkhairi, suka sa magana lokacin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a lokacin Magaji Musa Maje ya ce to ai dama kuskuren da yaron ya yi shine kawai ya shiga aikin 'yan sanda a lokacin da suke kan aiki, bai kamata ya haka ba. Sai aka ce to yaro ya yi kuskure, amma gaskiya an yi ne domin kawai a hora shi a koya masa hankali. To ni na ci gaba da aikina, bayan wata guda sai aka kuma kira na. To mun ce ka kawo mutum baka kawo ba, mun baka kwana 3, Yau kwana nawa? Na ce yau wata guda. Aka ce to ai ba haka muka yi da kai ba. Ƙarshe dai gaskiya an nemi na ba da cin hanci na naira 30,000.
Eh.
Naira 20,000 za a yi mun tracking a bibiyi wannan wanda aka ce ya gudu.
Eh.
Ɗan sandan da yake min wannan maganar a lokacin ya ce min sun san inda mai laifin nan yake, kuma yau in suna so za su iya kama shi, amma kuma ba za a yi min wannan a banza ba. Zan ba da kuɗin tracking naira 20,000 za a biya gwamnatin tarayya.
Sai ka biya.
Sannan zan biya naira 10,000 shi za a sassa mai ne a mota da sauransu. To na ce zan biya a lokacin don a sake ni, don an yi min barazanar za a ƙara riƙe ni, za a kai ni kotu.
Na'am. Eh.
To haka nan suka sake ni, na je na ce zan ɗan gagganɗo kuɗi. 'Yan sanda, wannan mutum ya fara kira a waya, to ya an samu kuɗin nan? Ina da recording har yanzu.
Na'am, eh.
Har gobe yau kusan shekara 2 ina da recording.
Na'am.
Ya zo yana gaishe ni, yana ta yi min dubale, a ɗan kawo al'amuran nan yake cewa. To kusan wannan gaskiya shine ni dai a tarihin aikina na jarida wanda na sha wahala, gaskiya ban taɓa zuwa wurin da aka dake ni in dai ba wai gumurzu irin ko yauwa na kowa da kowa ba.
Eh. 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 Na kowa da kowa ba, eh. Mm.
Amma dai na samu ƙalubale da tsoro, gaskiya wannan shine babba a ciki.
A taƙaice, nasarori kuma fa? Ka san tunda akwai ƙalubale tana iya yiwuwa akwai nasarori.
Eh, Alhamdulillah, ka san shi aikin jarida kusan babbar nasararsa shine wato za ka san mutane da yawa.
Mm.
Kuma in har ka riƙe shi da gaskiya, ba ma sanin mutanen shine mafi muhimmanci ba.
Mm.
Wato za ka samu wani yarda da aminci, mutane su aminta da kai, su yarda da kai, kuma su riƙa ganin mutuncinka. To kusan wannan gaskiya na daga cikin ni babban abin da aikin jarida ya min.
Eh.
Kuma sai batu na abubuwa da aka ɗan samu na arziki, misali wanda ba za a rasa ba.
Eh, wanda ba sai an faɗa ba.
Eh, ba sai an faɗa ba.
Yawa, duba da lokaci.
Mm.
Ka san mun kwararo abubuwa da dama, an cinye lokacin ba wai don babu abin faɗa ba.
Mm.
Haka ne ko?
Mm.
Yawa, to don haka dole mu ƙarƙare shirin a nan.
Na'am.
Amma kafin mu ƙarƙare ɗin, wanne kira kake da shi ga gaba ɗaya ilahirin 'yan jaridu?
To gaskiya gaskiya wato kiran da nake da shi ga 'yan jarida shine farko akwai rashin haɗin kai tsakanin mu 'yan jarida.
Cikin sakankuna fa, amma sakankuna na baka na eh. Mm.
Akwai abubuwa da suke faruwa, wato batun haɗin kai yana da faɗi sosai.
Eh.
A bi gaskiya sannan kuma a riƙa son juna.
Na'am.
Kada mutum ya riƙa bibiyar ɗan uwansa ko da hassada ko da wani abu mai kama da haka. A so juna shine aiki zai ci gaba kuma kowa zai ga mutuncin kowa, har wasu wanda ba 'yan jarida ba ma za su ci gaba da ganin mutuncin mu.
Mm. Na gaba ɗaya a nan ya zama wajibi gaba ɗaya a nan mu ƙarƙare shirin. A madadin shi baƙon namu Muhammad Bashir, sai kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, sai wani lokaci kuma. Sannan ina yi wa Matashiya TV godiya sosai da gayyatata da kuka yi.
Na mu ma mun gode. A madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Buhari ne sada da Bashir Muhammad sunana nake cewa bisalam.